Sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu cikin littafin Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji
Baba Laure kan karkace te ta babbaka dariya. Babu ma sana ta ji umman nasu na cewa, "To Allah ya sa, Allah ya sa ya zame miki alkhairi." Takan ce, "Ban taɓa ganin mutane marasa sa'a a rayuwa ba irin Zuwaira da yaranta. Komai naku ku a caɓe yake zuwa."
A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba.
Banda toshewar basira, me za a yi da wani zane? Zanen 'yan aljihu fa, tabɗi da alama a haka za ku ƙare. Ko ni ai Asiyata babu abin da ya dace da ita sai karatun aikin banki, gidan kuɗi, ko karatun inda za a dinga haƙo man fetur. Tunda an ce shi ma abu ne mai daraja. Umma bata taɓa ɗaga kanta daidai da rana ɗaya ta dube ta ko ta dubi maganganun nata ba, ko sau ɗaya. Ita wannan baya a lissafinta. Addu'arta, burinta dare da rana shine su samu mazajen aure na gari, shine tabbas, shine dahir. Dahir ɗin da babu gaibu a cikinsa. Sai dai abu ɗaya da Baba Laure ta kasa fahimta ta kuma kasa yi wa tufkar hanci. Asiya tun tana ƙaramarta yarinya ce maras kunya. Ba ta da kunya ko ƙanƙani. Faɗace-faɗace kullum yin sa ake yi da ita. Dambe da maza ba sabon abu ba ne a wajenta. Babu wanda take kunya ko tsoro. Manyance a wajenta abun ba a magana. Maganganu kuwa idan ta yi su sai ka ɗauka macen aure ce. A sannan ana ganin a bakin mahaifiyarta da ba ta da kintsi take jin su, musamman idan ta yi baƙi suna hirarsu. Tun ana kallon abun a matsayin ƙuruciya da tunanin za ta daina, har ya zame mata jiki, ta girma da shi a haka. Sannu sannu kuma sai ɗabi'ar kwaɗayi ta shiga Asiyan, wanda buri da son rayuwar jin daɗi da kuma son ganin ta kerewa duk wata sa'arta cikin ƙauyen suka haifar mata da hakan. Dalilin kenan da ya sanya ta duƙufa karatunta, duk da cewa ba ta da wata basira ko ƙwaƙwalwa. Idan ka ga yadda take sakewa da malamanta, har wani lokaci suna wasan jakai kamar ƙananan yara. Wannan sake musun da take yi ya sanya koyaushe ita ce ke zuwa ta ɗaya a ajinsu. Don haka ma sai ya zama bata damu da wani karatun ba, tunda za ta zo ta ɗaya. Za ta nuna wa babarta, ita kuwa ta tiƙar rawa tana murna tare da yada habaici. Shikenan tana ganin babu wani sauran damuwa. Takan je makarantar sanda ta gama yawonta da zuwa duk inda za ta, wanda kusan rabi amsar kuɗi ne daga hannun samari, waɗanda sai sun gama wasan banza kamar wani miji da mata sannan su bata. Ko sau ɗaya Baba Laure bata taɓa damuwa da ganin gilmawar kuɗi a hannun Asiya ba, bayan ta sani cewa ba ita ta bata ba, ba mahaifinta ne ya bata ba, tunda dukkansu ba su da shi, ba wata sana'a ne take yi ba, amma sam hakan ba damuwarta ba ne, musamman idan ta tashi buƙatar kuɗi, Asiyan za ta ranta mata ko ta bata kyauta.
A hankali Baba Laure ta fahimci samari ne ke yi wa 'yarta hidima, amma a maimakon shiga tashin hankali a matsayinta na uwa, tsaurara bincike da yanke duk wata alaka, sai ta hau murna. Ranar kamar za ta taka kan shege, ta yi wa 'yarta kirari a filin tsakar gidan nasu. Ka ga diyar da ba a haifi kamar ta ba kaf faɗin ƙauyen ɗinya, yarinya mai farin jini kamar daren sallah. Ashe ni dai na haifi 'ya mai share min hawaye na, ban sani ba. Da na ƙwallafa raina akan waɗancan sakarkarin su Muzammilu, waɗanda sai sun ga dama za su waiwayo gida su bani abin da suka ga dama. Allah ya kare min ke, ya tsole idanun maƙiya. Dukka waɗannan maganganun ta yi su ne sanda Asiyan ta miƙa mata dan kwaleliyar gashasshiyar kaza sukutun guda da sassanyar Fanta. Duk maganganunta kuma da Umma take, wadda ta fito tana kwashe shanyar kayansu da Habiba ta manta bata kwashe ba. Bata ce mata komai ba sai da ta gama ta kai su sassanta, sannan ta dawo inda Baba Laure take. Ta yanke gaya mata gaskiya ne saboda girman zumunci da zaman tare. Sannan ko banza jinin yaran su ɗaya. Ko banza ba za su iya cire jinin su Asiya daga nasu Bilal ba, har abada duniya ba za ta daina kiransu da sunan 'yan uwa ba. Ba tun yau ba, ta sha jin gulmammaki akan Asiyan da irin abubuwan da take yi, sai Allah ya nuna mata sau biyu ita ma, amma bata taɓa tunkarar Baba Laure ba. A tunaninta na kada ta ɗaga mata hankali, tana shawarar kiran Asiyar ta yi mata faɗa, sai kuma aka yi haka. Fara naɗe ledar da ta yi ganin tasowar Umma, duk da ta sani cewa ita ɗin sam ba makwaɗaiciya ba ce. Hasali ma tana cike da mamakin yadda take da haƙuri da kuma kawar da zuciya, duk da ba ta da komai, Hakanan mijinta baya kula da ita, amma hakan bai sauya ɗabi'a ko halayyarta ba. Laure, ni a nawa tunanin wannan abin da kike yi ba shi ya kamata ki ba. Ke uwa ce mace wadda ta san ciwon yaranta, ya kamata ki fara sanin dawa-dawa Asiya ke tare da su, me alaƙar da ke tsakaninsu, idan aurenta suke da niyyar yi. Dakata Zuwaira, Babu Laure ta tsaida ta. Babu alaƙar da ke tsakaninsu sai ta alkhairi. Yarinya ta tsatsiya ce kuma na yarda da tarbiyyarta. Don haka kada ki zo min da wani ƙabli da ba'adi. Farin jinin samari ne da ita kawai, don Allah ya bata, kuma ko ni ban isa na dakushe ba. Sai ta kwashe kayanta ta yi sassanta tana mita. Zuciyarta baƙiƙirin kawai. Gani take yi babu wani abu. Bakin ciki Zuwaira take tsagwaransa, tunda ita Kaltum kusan duk wanda ya zo tafiya yake. Habiba kuma a sannan ba ta tsayuwa da kowa don tana ganin ta yi ƙuruciya, duk da cewa a ƙauyen suke. Amma ita tarbiyya idan za a bada ita babu alfanun duba yanayin muhalli, a bada ita kawai yadda ya dace. Wannan shine abin da ke wakana a tsakaninsu. Da kalar halayyar Asiya da mahaifiyarta, wanda sannan a hankali abin da Asiyan take yi yake bunƙasa ba tare da sanin Lauren ba. Tunda tun a farkon ta ga goyon baya ƙarar daga mahaifiyar tata, babu bincike ko matsantawa cikin lamuranta, kuɗi take so kuma tana kawo mata su, shikenan an wuce wurin. Ke yar baka da ke nake, Baba Laure ta sake faɗa cikin ɗaga murya. Sai Kaltum ta dakata, ta waiwayo tana duban baban. Ko kafin Lauren ta sake samun sukunin yin magana sai ta jiyo sautin Bilal tun daga zauren su. Hakan ya ja hankalinta zuwa zauren da hanzari ba tare da ta sake sauraron Lauren ba. Tabbas Bilal ne ya shigo futu-futu da shi kamar wanda aka turbuda a ƙasa, yana dingisawa yayin da hawaye ke wanke masa fuska. A ruɗe ta nufe shi ta kama kafaɗinsa tana kallonsa. Kai Bilal, me haka? Lafiya, me ya same ka? Muryarsa a dakushe ya soma magana da ƙyar.
Su Misbahu ne, mun gama aiki an biya mu kuɗin mu, shine suka ce wai ba za su raba da ni ba. Ni kuma na ce wallahi sai sun bani kuɗina tun da haƙƙina ne, shine suka taru suka mun duka. Kuma dan na ce zan tona musu asiri ne, muna kwaɓin ƙasa suka kwashe kayan aiki suka ɓoye, wai idan muka gama aikin za su je su siya su ƙara samun yawan kuɗin aiki.
Sosai ran Kaltum ya ɓaci, ba wannan ne karon farko da suka fara dukan Bilal ba, ba masu ba, wasu mutanen da yawa cikin ƙauyen, saboda suna ganin kamar ba shi da wani gata ko galihu. Bata iya tanka masa da komai ba, ta kama shi suka koma cikin gida, tana jin Baba Laure tana dariya. Oh, aikin kwadago ba dai wuya ba. To, mu dai namu rabon yana jikin biruwar takarda, insha Allahu. Daga mai yawon kwadago sai mai yawon kitson sumar jama'a da ke cike da datti da annakiya. Kai, ita dai Zuwaira bata iya haihuwa ba. Ta ƙarashe da dariyar da ke nuna cikar nishaɗi da farin ciki. Har ta sa ƙafa sashen su sai ta tsaya cak saboda kalaman da kunnenta suka ɗauko mata. Uwa uba dariyar da ta biyo baya daga bakin Lauren da baƙuwarta Abu, wadda kusan komai ke wanzuwa na samun goyon baya da Asiya take yi da shawarar Zainabun ce, wadda a kullum ita ke nunawa Baba Laure ‘yarta mai sa'a ce, ta bar ta kada ta toshe musu kafar samu. Duk maganar da mutane za su yi zallar bakin ciki ne, Abin ke ɗaura su akan komai. Kaltum ɗin za ta iya jura komai, amma banda taɓa kima da mutuncin mahaifiyarta. Taɓa kimar mahaifiyarta shine abu na ƙarshe da mutum zai yi mata, ko da kuwa shi waye. Don haka sai ta saki Bilal ta dawo da baya, yayin da Laure ta zuba mata idanu, zuciyarta cike fal da taraddadin kada Kaltum ɗin ta yarfa ta, tunda ta fi kowa sanin halinta kan mahaifiyarta. Bata tsaya ba kuwa sai ta isa gabansu, idanunta cikin na Baba Laure, ta maida mata amsar ta tashi hankalin Baba Laure. Umma ta ita ce kuwa ta iya haihuwa tunda ta haifi tsabtatattun 'ya'ya, babu mai yawon bin maza, babu kuma wanda ta bazama duniyar kabilu da arna neman abin duniya. Yaranta na killace gabanta, tana ƙoƙarin ba su tarbiyya da kulawa duk da tsananin babunta. Don haka babu haihuwar da tafi wannan sa'a. Sai ta juya abinta tana sake dannar zuciyarta, saboda tana jin amsar da ta bayar din ma kamar bata isa ta wanke mata hukuncin da zuciyarta ke fitarwa ba. Kambu, ta furta da ƙarfi. Wani irin zabura Baba Laure ta yi, ta durfafi Kaltum da ke niyyar shigewa sashen su, kafin ta ankara har ta shaƙo wuyanta ta fisgo ta ta baya. Ni kike zagi dan uwarki? Kaltume ta faɗa cikin hargowa da ɗaga murya. Ki bar zagar mun uwa baba. An zage ta, ko za ki rama mata ne? ‘'Ya'yan kuka, ta sake faɗi hannun ta riƙe da bayan hijabin Kaltum wanda tuni ya feƙe sanadiyar fisgotan da ta yi. Dubanta take ranta na sake ɓaci, yana kuma raya mata abubuwa da yawa akan Baba Lauran. Ba ta son ta yi rashin kunya Ko ta aikata abin da zai sanya ran ummanta ya ɓaci. Kafin ta yi tunani na gaba, ruwan ashar ya fara fitowa daga bakin Lauren, wanda ya sanya umman fitowa daga ɗaki kusan a tare ita da Habiba bayan sun saki aikin da suke yi. Abin da ta gani ɗin ya bata mamaki. Lauren riƙe da hijabin Kaltum tana ɗura mata ashariya. Abu na tsaye abinta tana kallon sa hankalinta kwance. Cikin sanyin nan nata ta ƙaraso tana duban Laure bayan ta ɗauke kanta daga irin riƙon da Lauren ta yi wa iyarta. Lafiya Laure? Me ya faru? Ba ni zaki tambaya ba tunda kin fi ni sanin komai. Kila ma ke kika aiko ta ta zo ta zage ni. Cikin mamaki umman ta ce, zagi kuma? Kaltum, ban ba ku irin wannan tarbiyyar ba. Ta faɗa cikin takaici tana girgiza kai. Ran Kaltum ya ɓaci. Ƙiri-ƙiri za ta mata shari ta ɓata ran mahaifiyarta bayan ita ce silar faruwar komai. Sai ta fincike hijabinta daga hannun Lauren, wanda hakan ya sanya yagewar da ya yi ya daɗu. Ranta ɓaci ta ce, Umma, don Allah Umma, kada ranki ya ɓaci, ki koma ciki kawai ki zauna, ni ban zage ta ba. Na rantse da Allah, magana ta gaya miki, ni kuma na gaya mata zahirin abin da ke faruwa wanda ita bata san da shi ba. An zo wajen Umma, ta faɗa a ranta. Har kullum idan ka ji faɗan Kaltum da ma kowaye to an taɓa ta ne, bata fiye faɗa akan karan kanta ba. Ta rasa yadda za ta yi ta raba ta da wannan ɗabi'ar, sai dai wasu daga cikin mutanenta na yawan gaya mata Kaltum ɗin haka take, haka Allah ya halicci wasu bayansa masu kishin uwayensu, ba yadda za ta yi da ita. Yi min shiru, ni na fi kowace halitta ne a duniya da ba za a zage ni ba. Annabin Allah ma aka zage shi wanda aka yi duniya da lahira saboda shi, bare ni ba kowan kowa ba. Don Allah umma mu ki zo mu wuce mu karasa aikin mu. Habiba ta faɗa cikin yanayin ɓacin rai. Duk da rashin son maganarta sai ta tanka, saboda ranta ba ƙaramin ɓaci yake ba idan har ta ga ana yi wa Kaltum ɗin faɗa alhalin ita ke da gaskiya. Mawuyaci ne kaga tana faɗa da wani a sanadinta, sai dai a sanadin uwa ko ƴan uwanta, ko ka zo mata da rainin hankali da ba za ta iya ɗauka ba. Maganar Habiban sai ta harzuka Laure. Ta hau zage-zagen umman ta haifi marasa albarkar yara. Ana fara haka Habiba ta ja hannun Kaltum don kada a sake ɓatacciya zuwa ciki. Babu jimawa Umma ta biyo bayan su bayan tayi tayi da Lauren ta yi haƙuri amma ta ƙiya, wanda sai ta kwashi tijararta iyakar yadda ranta ya yi mata, sannan Abu ta janye ta zuwa sashenta ta ɗora a can. Kaltum ɗin na zaune gefe tana ƙoƙarin saita kanta, tana kallon yadda Umman ta haɗawa Bilal ruwan zafi yake gasa jikinsa, sannan ta sanya shi ya shiga wanka. Sai da ya shiga wankan sannan ta waiwayo ta dube ta. Allah ya shirya minki ya kuma sauwaƙe miki. Shi dai haƙuri maganin zaman duniya ne kuma riba gare shi. Ki tashi ki wuce inda zaki. Ban ce kuma ki sake kula kowa ba. Ko da su Musbahu kika gamu da su, ban ce ki musu zancen Bilal ba. Daga haka ta sanya kanta cikin ɗakin, sai Kaltum ɗin ta miƙe don ita ma zaman gidan ji ta yi ya so yi mata zafi. Ta taka ta fice. Har a sannan tana jin tashin maganganu daga sashen Baba Iliya, duk da baka gane ainihin me ake cewa. Har ta zarta gidan su Wasila, sai ta yanke ta biya ta can ta raka ta gidan kitson da yake wani lokaci tana raka ta, kuma Wasilan na yawan korafin yadda kullum ita ce a tafe gidan su Kaltum ɗin, amma ita ko kara ba ta yi ta zo mata sai dai da dalili. Ta je kuwa a sa'a don ta iske ta fes da kwalliyarta, da yake suna da 'yan uwa a cikin gari da suke bata kwancen kaya, ita kuma ta yi ta gayinta da kwalliyarta da kwalisa da su. Ta sha yi wa Kaltum ɗin tayin wasu ma kanta ba ta kyauta, amma sai ta ce a'a, nata sun ishe ta, duk da cewa a koɗe suke, amma bata taɓa sha'awar karɓa ba. Ta samu wannan ƙwarin gwiwar ne da wadatar zuciya daga wajen mahaifiyarta. Ƙawata, irin wannan shan gayu haka? Kaltum ta faɗa. Wasilan na bata sha'awa irin yadda ta samu kulawa daga wajen mahaifinta, duk da cewa tana talla, amma ba talauci ne yasa take tallan ba, kawai sabo ne da kuma yanayin al'adarsu ta shegen neman kuɗi. Ji take ina ma ita ce Wasilar wadda ba ta da wata matsala a rayuwarta. Murmushi Wasila ta yi. Kwalliyar Balaraba ce, yanzu nan ya tafi, Allah ne ba za ku gamu ba. Murmushi ta yi tana ɗosane da wani dutse da mutan gidan ke zama kansa idan za su yi alwala, sannan ta saki murmushi. Kullum zancen ki kenan, idan kina son mu haɗu ai takanas zaki aiko kirana duk ran da ya zo. Wannan ba shine karan farko ba, dan tun da Wasila ta haɗu da Balarabe take baiwa Kaltum labari, bata taɓa haɗa su ba, sai dai idan ya zo ya tafi ta bata labari. Dariya Wasila ta yi. To ki yi haƙuri, zuwa na gaba in sha maka Allahu zan aika ki zo kafin ma ya ƙaraso. To Allah ya sa, ta faɗi cikin rashin baiwa zancen muhimmanci. Raka ni kitso zaki ɗorawa dan Allah.
To bari na gaya wa babarmu, ta faɗa Wasilan tana wucewa ciki da ledar hannunta, da alama Balaraban ne ya kawo mata wani abu. Bata fi minti 3 ba ta fito tana ware mayafinta ta yafa saman kanta. Muje ta yi gaba, Kaltum na biye da ita a baya. Duk da yake ranta na a ɓace ne, amma ta yi ƙoƙarin sakin fuskarta. Suna tafa suna hira da Wasilan, wanda hakan ya ɗan rage damuwar da ke ranta. Duk da komai yana nan daram cikin zuciyarta. Ba su yi nisa ba ta hango Nasirin tun daga nesa. Shi ɗin ma ya ganta. Hakan ya sanya ya saki fuskarsa sosai yana jifanta da fara'a tun kafin ya riko su. Kin ga wancan ɗan bokon garin nan? Sai murmushi yake mana, Wasila ta faɗa tana washe baki idanta akan Kaltum. Shiru Kaltum ɗin ta yi ba tare da ta ce komai ba, don Nasirin yana gab da su. Bai wuce minti 1 ba kuwa ya riske su, idanunsa akan Kaltum ɗin. Har yanzu murmushi yake. Gimbiyata, sai ina haka da ranan nan? Anya kuwa kina jin zafin rana? Murmushi ita ma ta saki. Ba laifi, Nasirin ya iya magana ta nutsuwa kuma a tsare. Dole ce ta sanya hakan. Ina yini? Lafiya lau gimbiyata. Ina fatan kin wuni lafiya. Lafiya kalau. Sai ta waiwaya ta dubi Wasila wadda ta zuba musu ido tana kallon su cikin mamaki. Ga Wasila nan, ƙawata ce kuma aminiyata, ku gaisa. Da murmushi ya dubi Wasila. Barka da warhaka, Hajiya Wasila. Ƙoƙari ta yi ta saita yanayin fuskarta sannan ta saki muryarta sosai. Yawwa, barka dai Nasiru ko? Kai ya gyaɗa. Haka ne, ashe kin san sunana, murmushi ta saki. Na sani mana, ai kusan 'yan matan ƙauyen nan ɗaiɗai ku ne waɗanda ba su san sunanka ba, saboda bambanta da kai da su ta fannin ilimi. Fuskarsa ya ɗan motsa a mamakance, amma kuma cin 'yan matan nan banda Kaltum. Sai ya waiwaya yana dubanta kafin ya dawo da kansa ga Wasila. Sanda na santa ita bata sanni ba, har sai da na gabatar da kaina da kuma sunana. Ɗan taɓe baki Wasila ta yi. Idan ana magana ba a sanyawa da Kaltum saboda kifin rijiya ce, ita daga ɗaki sai tsakar gida, babu inda ta sani, ba wanda ta sani. Murmushin farin ciki ya saki, masha Allah, haka ake son mace ta zama. Kafin wani cikinsu ya sake cewa wani abu, Kaltum ɗin ta magantu. Ina ga za mu wuce, sauri nake yi, na bar mutane suna jira na. Sai ya waiwaya mai da hankalinsa gare ta. To shikenan, amma yau zan samu ganin ki? Kai ta gyaɗa. Gaskiya bana jin. To gobe fa, Allah ya kai mu, ta faɗa tana fara yin gaba, wanda hakan ya sanya Wasila biyo ta suna sallama da Nasiru. Shiru ne ya ratsa tafiyar tasu ya maye gurbin hirar da suka dinga yi a ɗazun. Zuwa wani lokaci Kaltum ta ankara ta waiwaya ta dubi Wasila, sai ta ga kamar yanayin fuskar ta kawai akwai damuwa. Dama kuma ita ke ƙoƙarin sanyo hirar tun ɗazu. Kaltum ɗin tayata kawai take yi. Lafiya dai ko Wasila? Da sauri ta dubu Kaltum ɗin sai ta yi murmushi tana kaɗa kai. Lafiya ƙalau. Na kamar damuwa a fuskar ki wadda babu ita a ɗazun. Shiru ta ɗanyi kafin ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fara magana a hankali. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba Kaltum, ban ji daɗin yadda kike ɓoye min soyayyarki da Nasiru ba a matsayina na aminiyarki. A ce kun fara soyayya da Nasiru amma ni ban sani ba. Ba daban idanuna sun gani ba da sai yaushe kenan zan sani. Hannun Wasila ta kama tana murmushi. Haba ƙawata, ba a wani daɗe ba fa sosai. Hannun nata ta ɗan zame da ƙarfi. Ni ba abin da zaki gaya min tunda ko na kwana ɗaya ne, ai ya kamata na sani ko? Ɗan jin Kaltum ta yi tana mamaki sai ta sake cewa ki yi haƙuri Wasila, ban san zaki ji babu daɗi ba, amma hakan ba za ta sake faruwa ba. Shikenan ya wuce, ta faɗa muryar ta can ƙasa sosai. Daga haka suka ci gaba da tafiya, sai dai har a yanzu ma tafiyar kurame ce, ba kamar ɗazun ba. Hakan ya sa Kaltum take ganin kamar wucewa ne Wasilar har yanzu ba ta yi ba. Don haka ta dinga ƙoƙarin sanyo hira tsakaninsu, da haka suka ƙaraso gidan. Jan tunga Wasila ce tana duban Kaltum. Kaltume, komawa zan gida fa. Cike da mamaki Kaltum ke kallanta. Gida kamar yaya? Lafiya? Fuskarta ta ɗan yamutsa kaɗan. Bana jin daɗin jikina ne. To, baya ba ta da kaɗan. Kaltum ta faɗa tana ɗan yin jim sannan ta ɗora. Shikenan, Allah ya sawwaƙe, ki koma ɗin ki samu ki kwanta ki huta. Idan na dawo zan biyo ta gidan na ganki. Allah ya sawwaƙe. Tana nan a tsaye har sai da Wasila ta ɓace sannan ta saka kai gidan. Zuciyarta duk babu daɗi, musamman yadda suka taho tare kuma lokaci ɗaya irin haka ta faru. Da ta gama kitson sai da ta biya ta gidan su Wasilan kamar yadda ta yi alkawari, sai dai an ce mata bacci take, da haka ta yi wa babar sallama ta wuce zuwa gida. Bayan watanni 2, yayin da suka saba zama ko da yaushe cikin tsakar gidan nasu suke zaune bayan sun idar da sallar magariba. Ummarsu na saman tabarma ita da Habiba, kowanne lazumi yake, yayin da Kaltum ta shimfiɗa sallaya ta yi sallar kuma tuni ta idar. Rashin wani abu da za ta yi ya sanya ta ɗauko fensir, rula da farar fefa.
Da Usaina 'yar maƙotansu ta bata kyauta, ta zauna sosai saman daddumar yadda za ta ji daɗi, sai ta zuba wa takardar idanu tana tunani. Zane take so ta yi, sai dai ta rasa me za ta zana. Murmushi ta saki sanda zuciyarta ta ba ta shawarar zana abu na farko da ya zo kanta, sai ta sake sakin murmushi karo na biyu, ta duka a hankali ta ware takardar ta soma zane cike da nishaɗi, tana kuma rayawa a ranta daga wannan karan duk abin da ta zana ɗin za ta dinga ajiyewa ne, tana gani ita ma tana tunawa, ba ta mantawa. Cikin irin hirarrakin da suke yi da Nasiru, sanda ya taɓa ganin wani abu, wani ƙaramin gida irin nasu na kara-kara da ta zana wa 'yar maƙocinsu, ya shaida mata cewa shi kansa zanen wani babban ilimi ne mai zaman kansa da ake karatu a kansa. Sai ta yi ta mamaki tana jinjina abun. Hakanan sai ta samu kanta da kwaɗayin ina ma a ce za ta samu wannan damar. Ba shakka tana ƙaunar zane, kuma idan har za ta samu dama ko kuma a bata zaɓi, shi za ta karanta kamar yadda Nasiru ya shaida mata. Inda a ce ni wani ne, da bayan mun yi aure sai na kai ki wannan matakin da za ki karanci zanen, duk da ba cewa ya yi ya ɗauki nauyi da alkawarin sanya ta ta karatu ba, to amma iya lafuzansa kawai sun yi mata daɗi har ta kasa haƙuri sai ta tanka. A hakan ma na gode ƙwarai da gaske tunda ka bani labarin wani abu da ban san da wanzuwarsa ba a duniya. Idan da rai da rabo, matuƙar ina da rabo, sai ka ga wata rana na yi. Wannan ce amsar da ta bashi. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.